Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa, kashi na 126. Wanda marubuciya Ummu Mu'azzam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex ke farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A can Abuja kuwa, cikin satuka ukun da suka biyo bayan barin gida Sofi gidan Dr. Hamza, wata irin soyayya mai daɗi da shakuwa mai girma ne ya ƙulli tsakanin ma'auratan biyu, Dr. Hamza da ya kaka, musamman da ya kasance daman 'yan uwan juna ne, don haka sai aka yi dace wasu daga cikin halayensu suka zo ɗaya, kamar yanayin buƙatuwar halittarsu da matsananciyar tsaftarsu, yawan ibadarsu da rashin son hayaniyarsu. Don wasu lokutan ma shiru gidan yake ɗauka suna gudanar da soyayyarsu a aikace, ko kaɗan ba sa gajiya da junansu. Kusan ko da yaushe cikin ƙoƙarin farantawa juna suke muddin dai suna tare. A satuka ukun har wata 'yar sirintacciyar ƙiba ya kaka ta yi da ta sake yin fari fes da ita. Yawan gyaran fatarta da kamar yadda Amne ta koya mata bayan ta haɗo ta da kayan gyara ya sa kullum jikinta kamar bayan ƙwai luwai-luwai da shi. Ga ƙamshi na musamman da ya zauna mata saboda turara da take yi gaba ɗaya jikinta. Da hakan shi ya fi komai sa Dr. Hamza ya liƙe mata kasantuwarsa ma'abocin son ƙamshi. Ga girki da kullum take musu masu gamsarwa da ƙara lafiyar jiki, saboda har ajin koyon girki ta shiga a WhatsApp na musamman da shahararriyar ƙwararriyar mai koyar da girke-girken nan kuma marubuciya Maryam Talba ta buɗe, take kuma jagorar azuzuwa musamman domin koyar da mata girke-girke masu gamsar da mai gida. Tare da goyon bayan Dr. Hamza da shi ma yake jin daɗin girkinta, don haka ya amince da faɗawarta ajin koyon girki na Maryam Talba. Haka yau ta waye gari cike da burin son ta yi wani girke-girke na nan gida Najeriya har da na ƙetare ma. Babarta a baya ba ta ƙware cikin. Domin ta gwada wanda take koya, ya kaka ta yi aniyar gwada dahuwar da bata taɓa yin irin shi ba, shinkafa ce da kaza, dankali, ganyayyaki, haɗi da sauran sinadaran girki na musamman. Girki ne na makluba, girki ne na mutanen Gabas ta Tsakiya wanda yake da matuƙar daɗi. Cike da nishaɗi take aikinta, tana yi tana bin ƙira'ar Alƙur'ani da ta sa a wayarta. Kafin ya bayyana, ƙamshinsa ya sanar mata da wanzuwarsa a wajen tun lokacin da ya shigo kicin ɗin. Ta ɗago kanta a hankali tana jifansa da wani tsadaddan murmushi. "Habibi, barka da tashi. Gaskiya ka sha bacci," ta furta hakan ba tare da ta janye murmushinta ba. Ƙarasowa ya rungume ta ta baya yana ɗora kansa kafaɗarta ya ce, "Wafa, kin saɓa doka ta, me yasa?" Ware idanu ta yi tana ƙoƙarin juyowa ya hana ta hankali ta ce, "Kai haƙuri, cikin rashin sani ne. Ba laifi kika yi ba Wafa, amma ban ji daɗi ba da kika manta cewa na hana ki ki yi aiki ke kaɗai idan har ina gida. Ko da bacci nake ki dinga tashi na muna yi tare." Murmushi mai bayyana ƙura ta yi don sauƙi ajiyar zuciya lokacin da ta kashe saboda girkin ta ya kammala. Tana ƙoƙarin juyowa ya sassautar kwan da ya mata, ta juyo tana fuskantarsa. Hannunta ɗaya ta ɗora a ƙirjinsa tana ɗan bubbugawa a shagwaɓe ta ce, "Wallahi har hankalina ya tashi. Ko wani laifin na yi ban sani ba." Dariya ya yana riƙe hannunta ya ce, "Laifi kika yi mana, me yasa za ki wahalar min da ruhina da kika san koyaushe yana nan a tare da ki, me yasa baki tada gangar jikin ba, an yi aikin tare da shi?" Murmushi ta yi tana kallon shi, irin waɗannan kalaman nasa su suke dumbule ta a cikin ƙaunar shi ba tare da ta ankara ba ko kaɗan. Baya mata.
Ƙauran kalamansa na soyayya, kamar yadda baya ƙasa a gwiwa wajen gwada mata ƙauna a zahiri, bai kuma jinkirtawa wajen yaba mata duk lokacin da ta yi wani abin yabawa a komai ƙanƙansa kuwa. Wani irin saukar akalar zuciya ta sauke mai gaba ɗaya, sauke idanunta ta yi ƙasa tana murmushi saboda wani irin narkakken kallo da yake mata. Ita irin salon soyayyarsa nauyi take mata, kunya take sa ta har ta dinga jin waniyar a jikinta. Ko kaɗan ba ta iya masa martanin kalamansa ba, kuma ba ta jin daɗin hakan. So take ita ma ta koya su dinga musayar ƙauna kamar abin zai fi armashi. Sautin dariyarsa ta yi da ta ji da ta sa ya ɗago kai da sauri tana kallon shi, sai ta ga idanunsa bayan ta yake kallo. Juya ta yana mata nuni da wasu tattabaru mata da miji aure da suka sauka a gaban tagar kicin ɗin suna soyayyarsu. Kin gansu abin burgewa, ya furta kan muryarsa ƙasa-ƙasa yana rungume ta ta baya. Zuba musu ido ta yi tana kallon yadda suke sumbatar junansu kamar sa cinye bakin junansu. Suna matuƙar burge ta, tsuntsaye kenan ma suna wannan soyayyar, ba shakka soyayya aba ce mai daɗi. Daga shi har ita suka shigala da kallon tattabarin nan mai ban mamaki da suka sanya sha'awa tare da nishaɗi a zuciyar ma'abota soyayya. Wasu an ba matar ta gayyaci miji don su cimma maƙurar soyayyarsu. Ganin haka ya sa da sauri ya kaka ta ɗaga tafukanta biyu tana rufe fuskarta. Habibi, mu bar su hakan nan, za su yi sirrinsu, ta furta hakan tana ƙoƙarin janye jiki daga gare shi. ‘Yar dariya Dr. Hamza yana sauke mata hannunta da ta rufe fuskarta da shi. Cike da zolayarsa a murya ya ce, "Ki buɗe ido ki kalle darasi za mu ɗauka, mu ma an jima sai mu gwada." Tana buɗe idanunta ta gansa a halin da ita ba ta so, da sauri ta sake rufe ido. Ta juya tana shigar da kanta cikin ƙirjin shi, a cikin ranta kunya ta ji. Rungume ta yana dariya ƙasa-ƙasa. Kunyarta na daɗa ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa yake ƙara santa. Kunya alamun imani ce, bayan haka tamkar ado take ga ma'abota ita. Kiran wayarsa da aka yi ya katse shirin nasu, ya sassauta riƙon da ya mata kafin ya zaro wayarsa daga aljihu, cikin ransa cike da addu'ar Allah ya sa ba ɗaya daga cikin waɗanda yake zato ba ne. Addu'arsa kuwa bata karɓu ba, domin kamar yadda ya zata dai Baba Furofesa ne da kansa yake kiran shi. Cike da ladabi ya kira su, ya ɗaga kiran suka gaisa kafin ya tsinkayi muryar Baba yana masa maganar da yake gujewa tsawon sati guda. Hamza, ka kuwa je kun taho da iyalin taka? Shiru ya saboda ya san kawai ya tambaye shi ne, ba wai don bai san cewa bai je ba, sai dai ya ba shi damar shigar da uzurinsa. Ban tafi ba Baba, amma yau nake son na je insha Allah. To ka daure ka je saboda kullum sai mahaifiyarta ta kira ni. Ba na son kai wani abin da zai taɓa mana zumuncinmu. Na dai faɗa maka, ina kuma sake maimaita ma, shi aure dama haƙuri ke jagorantarsa. Sannan ba za ka gina gidanka ba sai ka zama jajirtaccen namiji tsayayye, sannan gidanka zai zama yadda ake so. Ina umartar ka da ka je an jima ka dawo da matarka, kuma ka ci gaba da haƙuri da su duka biyun, aure ibada ne. To Baba, insha Allah zan je, Allah ya ƙara girma. Ya ce madalla, Allah ya muku albarka baki ɗaya. Amin ya amsa, ya sauke wayar ya kashe. Ba sai ya faɗa mata ba, daga cikin maganganunsa ta fahimci akan me ake zancen. Da lokacin da ta fahimta ba ƙaramar juriya ta yi ba wajen ɓoye razanar da ta juya tana ƙoƙarin zuba musu abinci a farantin da ta ɗauko. Wafa ya kira sunanta, na'am ta amsa tana kin kallon shi. Ɗan jim yayi yana juya zancen da ya san dole ya taɓa mata rai kafin ya tattaro juriyarsa ya ce, Baba da Amni sun ce Sofi ta dawo, don haka an jima zan je mu da tare. Wata 'yar fara'ar da take tsakanin labba ta sakar masa da 'yar dariya ta ce, "Eh Anti Sofi, oyoyo, gaskiya na ji daɗi ya dakta." Matso ta yana mata rumfa, fuskarsa babu walwala ya ce, "Me kika ce?" Cewa na yi na ji daɗi, ta sake faɗin haka da siririyar murya ganin yadda ya haɗe fuska. Ba wannan da wanne suna ji.
Ba wannan nake son na ji ba. Dariya ta yi tana tura shi ta ce anti za ta dawo. Suna kaga kenan komai zai daidaita. Abincin da ta fara zuba shi yana ya sake riƙe ta, amma muryarsa ba ta ɓoye halin da zuciyarsa take ciki ba na rashin jin daɗi. Ya ce, "Wafa, kai ki rage ko ɗigo na daga yadda muka saba al'amuran mu don wai Sofi za ta dawo. Idan kika yi hakan za mu ɓata da ni da ke. Umarni ne wannan nake baki." Bai sake cewa da ita ƙala ba ya fita daga kicin ɗin. Zuciyarta ta ji ta ƙuntata. To ita me laifinta don ta za ta janye sunan da take kiransa da shi a gaban matar shi? Ita a ganinta kiyayewa take sanyi ne da ta yi. Sofi ta yi nisa a fagen kishi. Hawayen da suka cika gurbin idanunta ne suka zubo, wani tsoro take ji kan dawowar Sofi, ko yaya zamansu zai sake kasancewa. Jikinta duka sanyaye ta gama zuba abinci ta ɗauko ta nufi falon. A kan kujera ta hango shi kafin ta ƙaraso ta karyo ta karɓe farantin hannunta, sai ta koma kicin ta ɗauko masu kayan sha da ta haɗa. Dan shiru ya ratsa tsakani kafin lokacin da ta fara zuba masu haɗaɗɗiyar maƙaluba da ƙamshin ta ya ɗau wajen ya tadowa da Dakta Hamza muguwar yunwar da yake ji. Wow, ya yi daɗi gaskiya. Gaskiya ke ta daban ce. Da murmushi take kallonsa lokacin da ya kai loma ta farko ya haɗiye. Ya sake ɗiban wata yana lumshe ido ya ci gaba da cewa, "Wafa, kin san basmati rice kuwa?" Tana ɓoye dariyarta ta ɗan girgiza kai alamun bata sani ba. Kazar da ya ɗauka ya gutsara ita ya nufo bakinta da sauran. Nokewa ta tana dariya ta ce, "Ni fa ba kaza zan ci ba, shinkafar raina ke so." Wara ido ya yana mata kallon mamaki kafin ya ce, "Zo ki ci kaza fa, cikin tafi daɗi ko baki sani ba ne ba." Haka dai ba don taso ba ta gutsuri kazar ta ci kafin ta ci gaba da bata ya ci gaba da bata abincin. Cikin ci ta ce, "Habibi, kai baka cin tumatir sosai, ni kuma shi na fi so ka dinga bani sosai." Bayan ya haɗiye abincin bakinsa ya ce, "Eh, kuma kina da gaskiya, domin shi tumatir gaba ɗaya vitamin C ne, vitamin K1 da sauransu." Dariyar da take ta riƙe tuntuni ita ce ta kubce mata, komai ta ambata sai ya gaya mata wani irin sinadari ne a ciki. Shiru yana kallon ta da murmushi a leɓɓan shi, daman burinsa kenan ya ga fara'arta, farin cikinsa yana tare da walwalarta. Kamar yadda Dr. Hamza ya alkawarta, a daren ranar bayan sallar isha'i ya tafi gidansu Sofi domin su dawo tare. Lokacin da ya ɗora idanu a kanta sai na saboda ramar da ta yaga ta yi cikin 'yan satuka. Yadda yake zaton za ta masa hauka sai ya ga akasin haka, sai nan nan take yi da shi daga ita har mahaifiyarta. Da hakan ya sa dole shi ma ya sau jiki, suka ɗan taɓa hira da Momi Kori kamar komai bai faru ba. Inda ya ɗan ga alamun sauyi daga wurinsu bai wuce lokacin da suka kawo mishi girke-girken da aka shirya ba musamman domin shi, sannan suka matsa kan sai ya ci. Shi kuwa ya riga ya ɗebi girkin ya kaka ya ɗora da lafiyayyen kunun aya da ta musu, don haka cikinsa a cike yake ha'in babu masu katsinke. Don haka ya kafe kan cewa shi babu abin da zai iya sanyawa a cikinsa sai kuma gobe. Dan ya ga yadda Sofi ta kicin kicin bai bi ta kanta ba, ya ce ta yi sauri ta shirya ta zo su tafi. Ga tunaninsa Momi Kori za ta ajiye Sofi a gabansa ta mata ko da 'yar nasiha ce tunda babansu baya ƙasar ya yi tafiya, amma ga mamakinsa ko addu'a Momi Kori ba ta musu ba. Mamakinsa bai ƙaru ba sai ma lokacin da suka tashi tafiya ya ga Momi Kori ta sa an kinkimi manyan kulolin abincin nan ta ce waye a kai musu mota su tafi da abincin, idan ya so gobe da safe sai Sofi ta ɗumama masa ya yi breakfast. Mamakinsa bai ɓuya ba ya ce, "Momi, ɗumaman abinci kuma? Don Allah a mayar da abincin nan a bayar ga masu aiki." Momi Kori za ta yi magana Sofi ta yi saurin katse shi, "Eh Momi, a mayar da abincin nan, dakta fa baya cin abincin da ya kwana." Wani kallon ya Momi Kori ta yi mata kafin ta kaɗa kai ta ce, "To ai shi kenan, kowa rai ya yi Ya yi wa ba daɗi bayan mai shi, kai kuma mai son ka bar daɗi tunda mai son ka bar daɗi tunda baka ci ɗumame baka cin ɗumame, sannan ka kaji bakin bature. Daga haka ta yi jiwayawarta a cikin gida, su kuma suka shige mota. Hanyar su ta koma gida, Sofi sai shi shige masa take tare da bayyana masa zallar kewarsa da ta yi. A can can yake amsa mata saboda ba wai ya huce ba ne gaba ɗaya. Bayan karabe ji ta faɗo masa jiki gaba ɗaya, ƙiris ya rage kan motar ya kubce mishi. Ya yi saurin gangara gefen titi. Ransa matuƙar ɓace ya shiga waiga yana kallonta. Sofi, wani irin shirme ne wannan kike? Bata bar shi ya ƙarasa abin da yake son cewa ba sakamakon haɗe fuskar ta da ta yi da tashi. Sun ɗau lokaci haka kafin ya zame fuskarsa bai ce mata komai ba. Ya fara ƙoƙarin tada motar yana daidaituwar nutsuwar shi. Ba sabon abu ba ne a wajensa Sofi ta neme shi da kanta, amma yau sai ya ji sam bata wani burge shi ba kamar baya. Har ji yayi yana ɗan bashi haushi-haushi, ya fara sabo da yadda ake ɗan ja masa aji. Ana nema ana ɗan nannokewa ana zulle mishi. Hakan yana bashi nishaɗi tare da sa shi ya ji cewa lallai fa shi namiji ne. Sofi, ki bari na yi driving please, kar ki sake taɓa ni. Ba tare ba ta amsa masa ba illa wani shaiɗanin murmushi da take jifan shi da shi, tana wani kashe masa ido ɗaya. Lokacin da suka ƙarasa gidan Sofi ta riga Dr. Hamza sauka a motar, don haka ita ta riga shi taka zuwa wajen ƙofar, kai tsaye ta miƙa hannu ta kwankwasa ƙofar da ƙarfi. Ya kaka wacce take zaune zaman jiran su zuciyarta ta doka da ƙarfi don sanin bugun ƙofar ko na waye. A hankali ta miƙe ta ƙarasa gaban ƙofar, kafin ta buɗe sai da ta yi addu'a. Sannan ta miƙa hannu a hankali ta buɗe ƙofar, kallon kallo aka yi tsakaninsu kafin ya kaka ta ƙalato murmushi ta ɗora a kan fuskarta daidai da ƙarasowar da ta Hamza ta ce, "Anti Sofi, sannu da zuwa." Sofi wacce fuskarta take ɓoye yanayin halin da zuciyarta take ciki ta miƙa hannuwanta duka biyu ta rungumo ya kaka ta ce, "I miss you so much, ya kike?" Ta furta hakan kafin kuma ta sake ta tana mai tura ta baya ta samar wa kanta hanyar shiga gidan, ta wuce kai tsaye ba tare da ta sake kallon ya kaka ba. Ya kaka ba ta da nutsuwarta ba sai da ta ji sanyin hannun Dr. Hamza ya riƙe nata hannuwan. Wafa, mu shiga ciki. Cikin wani irin yanayi Sofi take bin gidan da kallo kamar an sauya mata shi ta ko'ina, kamshi ne ke tashi. Shiru falo sai ƙira'ar Ƙur'ani da ke fitowa ta sifiko. A kan kujerar da ta sake zama nan ta zauna tana haɗe kafafu, ta miƙe hannu ta ɗaga remote tana ƙoƙarin sauya tasha. A ɗarare ya kaka ta zauna a kujerar da take kusa da ƙofa, shi kuma Dr. Hamza kai tsaye wuce ɗakin shi. Anti Sofi, ina wuni ya su Momi? Ya kaka ta furta hakan tana kallon Sofi. Wani irin ɗago kai Sofi ta yi ta tsatsare ta tsawon daƙiƙai fiye da 50, irin kallon da take mata ya kaɗa mata ciki har ya sa ta nemi rikicewa. Wani mummunan tsaki Sofi ta ja da ya kaka ta ja tsakiyar kanta. Lokaci ta ta ɗauke kanta a fusace tana kada kai. Nan take ta tunani ta kama kanta ya faɗo mata, da haka bata sake cewa ƙala ba sai ta ɗau wayarta. Zaman shirin da yake cike da ƙosawa daga ɓangaren su duk biyun ne ya miƙa suna jiran fitowar Dr. Hamza, wanda sai da ya shafa fiye da mintoci 30, dan kuwa bayan wanka da ya sai da ya sallolinsa na shafa'i da wuturi. Wannan ya fito falon ya same su kamar wasu gumaka. Ita ya kaka kanta yana ƙasa tana amfani da wayarta, ita kuma Sofi sai sauya tasha take. Bayan ya musu sallama bai ɗau lokaci ba ya musu ‘yar gajeriyar nasiha da ƙare da gargaɗin tare da hannunka mai sanda ga Sofi kan cewa babu shakka shi ba zai sake ɗaukar raini ko rashin kunya tare da neman fitina ba. Dole ne kowaccensu ta zauna da ‘yar uwarta lafiya. A ƙarshe ya sake musu batun rabon kwana inda ya tabbatar da yin kwana ɗaya-ɗaya a matsayin ranakun girkin kowaccensu. Bayan gama nasiharsa dukkaninsu suka nuna amincewarsu tare da ɗaukan gargaɗinsa, ita ya kaka miƙewa ta yi bayan ta musu sallama. Taku ɗaya ta yi, shi ma Dr. Hamza ya miƙe yana yin taku ɗaya riƙo hannunta. Ya zo daidai da jin sauka hannun Sofi da ya yi a cikin ɗaya hannun nashi. Ya kaka tana juyowa idanunta suka sauka a kan hannunsa da Sofi ta riƙe.
Wani abu ta ji ya soki zuciyarta da ya sa da sauri ta zama hannunta daga cikin nashi. Ba tare da ta sake juyowa ba ta nufi ɗaki, tana shiga ta murɗa ɗan makullin ta rufe. Jikinta kamar babu laka ta samu wajen zama a bakin gado bata ankara ba. Kuka ya taho mata kai hannu biyu ta toshe bakinta. Ta kasa sanin dalilin da ya sa zuciyarta take ƙonewa bayan kuma ba yau ba ne ranar farko da Sophie ta fara riƙe hannun Dr. Hamza a gabanta. Amma a baya bata taɓa jin irin yadda take ji a yanzu ba, ko me yasa ko kanta cak ya tsaya lokacin da ta ji ya taɓa ƙofar cikin kwantacciyar murya ya sake kiran sunanta. Shiru tai ba tare da ta amsa ba. Yau lokacin Safiya ne ya kaka. Kar ki aikata abin da idan aka aikata miki ba za ki so ba. Zuciyarta ta mata gargaɗi mai kama da tunasarwa, don haka ta ƙi yarda ta yi ko da ƙwaƙƙwaran motsi. Haka tana jin sai ɗan yi mintoci 2 zuwa 3 yana taɓa ƙofar kafin ta ji takunsa yana barin wajen. Sulalewa ta yi ta kwanta, ruwan hawayen idanunta na hagu na shiga cikin nadama. Washe gari da safe lokacin da Dr. Hamza ya sauko daga ɗakin Sophie, a kicin ya tarar da ita tana aikinta a hankali, hankali kwanci. Duk yadda ya so ya hango wani sauyi a tare da ita amma bai hango ko alama ba, daga yadda take masa bata sauya ba. Sai ya ji ta sake kima a idanunsa, ƙaunarta kuma ta sake ninkuwa a zuciyarsa. Babu shakka managarciya ce tana kuma da dattako. Shi ya taya ta suka ƙarasa aikin kafin a gurguje ya shirya, kafin ya gama shiri ta haɗa masa abin karyawa. Yana gab da kammala breakfast Sophie ta sauko, yau dai da alama ta ji faɗan doctor domin doguwar riga ce a jikinta mai faɗi wacce bata ƙarasa ƙasa ba, ta tsaya gaba kaɗan da gwiwarta sai hula da ta sa ta rufe kanta. Kadaran kada an ta amsa gaisuwar ya kaka kafin ta ce mata, "Zuba min abinci na ga ko zan iya ci." Da sauri ya kaka ta ɗau faranti ta zuba mata abincin butter chicken ne tare da kubza. Tun Sophie tana ci tana wani gas ne har dai ta sau jiki ta fara jin daɗin girkin ya kwashe ta, ta buɗe baki tana wurga loma bayan loma. "Dakta, wannan butter chicken ɗin kamar daga HH Continental aka yi oda ko? Don na ji ba irin ɗanɗanon girkin na ji irin ɗanɗanon girkin su ne." Ta gefen ido ya dube ta daidai lokacin da yake miƙewa ya ce, "Ni da nake da mata kamar Wafa, yaushe zan tafi yawon gidan sayar da abinci? Ai wannan ya zama tarihi, Safiya." Hannun ya kaka ya kama, "Wafa, mu je ki min rakiya, ni zan tafi." Safiya tana son miƙewa amma daɗin abincin ya danne ta. Dole ta ji tana gani tana ji tana gani ya kaka ta rafi ta tafi raka Dr. Hamza. Ita tana kai lomar girkin ya kaka. Bayan ta dawo daga rakiyar ne ta tarar Sophie ta gama cin abincin. Ta bar komai a wajen ta koma kan kujera ta kinci. Bata gaji ba ta tattara kwanukan ta kai kicin ta wanke. A dararar ta da falon ta zauna, akwai wani series ne da take son kallo da bata samu damar gani jiya ba ya sa ta san suna maimaitawa da safe. Tana zama ta ji Sophie ta ja wani katon tsaki, a hankali ta miƙa. Ɗaga idanunta tana kallon irin mummunan kallon jiya da ta hango a idanun Sophie. Har ga Allah tsoron yanayin kallon take domin kallo ne irin na tsabiban mutane mugwaye. Kallo ne da yake ɗauke da saƙonni masu zafi tare da ƙaƙƙarfan gargaɗi. Cadar ta miƙe ba ta tsaya ba sai ta wuce ɗaki tana jin lokacin da Sophie ta yi wata kwafa mai ƙarfi. Tana shiga wayarta ta ɗauka ta kira Amne suka gaisa, wacce ta dinga mata nasiha tana kwantar mata da hankali kan dawowar Sophie. A ƙarshe ta miƙa mamarsu wayar. Suka gaisa kafin su yi 'yar hira da rabin labarin diramar Bulamani wadda aka kai shi makarantar kwana ta firamare amma ya gudo da kukansa da komai, a cewarsa ba zai iya barin mamar Bulama ba. Ya kaka ta yi dariya tana jin ƙauna tare da tausayin ƙaninta wanda ba su wani shaƙo da juna ba. A ƙarshe suka yi sallama tana sauke wayar ta kira Falmata, nan ma hira suka sha sai dai cikin muryar Falmata tana iya jin da damuwa don take hankalinta ya tashi.
Na haka ta matsa mata kan sai ta faɗa mata abin da yake damunta, ko haihuwar ce ta zo. Falmata bata ɓoye ya kaka komai ba, ta faɗa mata irin matsananciyar damuwar da take ciki kan barinta da Yusuf ya yi ya tafi wajen aiki. Ta ɗora da cewa kuma fa ya kaka sau uku kawai muke waya a rana, kuma sau biyu kawai muke bidiyo call rana kafin ya tafi, kuma ba haka ya min alkawari ba cewa ya koyaushe yana tare da ni. Shiru ya kaka ta yi tana jinjina rikicin Falmata a zuciyarsa kafin ta ce, Falmata, waya har sau uku a rana ga kuma bidiyo call sau biyar fa kenan. Kike jin sa bai yi yawa ba Falmata, kin san fa tare da matarsa yake a can, sannan ita ma tana da haƙƙi a kan shi, ba kya ganin za ki shiga haƙƙinta da yawa idan ya zama koyaushe kuna tare a waya? Ni dai fata na Allah ya sa ba kwa doguwar wayar dare Falmata, abin da ba za ka so a yi ma ba, kar fa ka yi wa waninka. Sai Falmata can tana ɗan turo baki kamar ya kaka na ganin ta sai cewa ta yi, to ai ni ma ina da haƙƙin, ni bari na yayi fama gaba ɗaya ya tafi da ita. Ina cewa kullum tare suke kwana, me dan kawai mun yi waya? Ya kaka tana danne dariyarta ta ce, a wallahi da komai, muddin aka ce za ki dinga ratsa tsakanin lokutan da ya kamata a ce yana tare da ita, to ba shakka kina shiga haƙƙinta. Haba mana Falmata, ban fa san ki da zalunci ba. Dan miji ya fi son ki, kai ki yadda kika biye masa ya dinga ƙuntata matar shi. Ni yanzu da ya dakta ya fi son Sofi, da ya dakta ya fi son Sofi a kaina, za ki so ya dinga min abin da babu daɗi a kanta? Girgiza kai Falmata ta yi tana jin duk jikinta ya yi sanyi ta ce, ki daina cewa haka ya kaka, ya dakta yana son ki, ba zai taɓa wulaƙanta ki a kan Sofi ba, kuma ni ma ba wai so nake dinga wulaƙanta matarsa a kaina ba, kawai dai. Ɗan shiru ta yi tana numfasa kafin ta ce, ya kaka, ina son shi ne da yawa, zuciyata tana min ciwo idan har na tuno yana can tare da ita, ni kuma gani nan da ciki ina fama. Ki rage kishi Falmata, kowace mace tana son mijinta, amma domin a zauna lafiya babu cutarwa sai a dinga sassautawa ana tausar zuciya, kin ji ko gimbiya Falmata? Ke ce fa uwar gidan sarki wata rana, uwayen gida da kawaici aka san su domin su ne jagorar gida. Sassauta dariya Falmata ta yi tana ji a ranta. Tana jin ranta na yin sanyi, ƙunar ‘yar uwarta na kawo. Ƙaunar ‘yar uwarta na daɗa hauhawa a cikin zuciyarta. Kafin cikar sati sati ƙarfi da yaji ya kaka ta koma zaman ɗaki saboda yadda Sofi ta kasa ta tsare, alhalin ta san ya kaka tana matuƙar shakkunta. Muddin ta fito falo to aiki za ta yi ta bar wajen, ko kuma idan Dakta Hamza yana nan, wanda shi bai san yadda yinin su yake kasancewa ba idan baya gidan. Babu abin da ya fi daɗa tayarwa da ya kaka hankali irin ji da ta yi Dakta Hamza a jiya da daddare ya ce cikin kwanaki 2 masu zuwa zai yi tafiya zuwa jihar Kano. Za shi asibitin koyarwa na Kano yin wani aiki na kwanaki 2 kenan, zai bar su daga ita sai Sofi a gidan. ‘Yar sakewa ma da ta sakewa da take samu ta yi a cikin awowi 24 idan yana nan za su zama babu. Hakan ya daɗa sanyayar mata da jiki, har wani ɗan zazzaɓi take ji yana kama ta bayan bugun zuciyar da take ji yana sauyawa a bayan kowace sa'a ɗaya, ga kasala da ta tarar mata. Bayan fitar sa aiki da kyar ta iya lallaɓawa ta fito yin girki rana da ta san Sofi za ta iya buƙata, ba wai don cikinta ba, saboda ita gaba ɗaya ma yau tunda ta tashi ba ta sha'awar komai, don ko da suka zauna karin kumallo ba iya cin komai ba sai ruwan shayi kawai da take zuba a cikinta. Ba irin rarrashin da Dr. Hamza bai mata ba kan ta ci abinci, amma ta gagara, nan kan shi ya yi shiru ya barta bayan ya gama nazarinta. Fitowarta daga ɗakin ya zo lokacin da ƙwanƙwasa ƙofar gidan da aka yi, don haka ta ɗan saurara jin ana sake ƙwanƙwasa ya sa ta taho buɗewa. Musayar kallo suka yi ta da wacce take tsaye a dokin ƙofar tana jifanta da siririn murmushi mai tarin ma'anoni. Anti Sami ta ambata a riɗe. Yaks amarya a gidan Takto, matsa min hanya mana na wuce, ko kuwa na koma ne ba a maraba da ni?
Da sauri ta matsa tana girgiza kai da ‘yar fara'a ta ce, "A'a, ina maraba da ke mana Anti Sami, sannu da zuwa." Ta gaba Sami Baby ta bi bayanta tana ƙare mata kallo. Suna ƙarasa tsakiyar falon, Sofi na saukowa daga sama. Wata ‘yar shewa suka yi ita da Sami Baby kafin su taho su runguma juna suna ‘yan ƙananan maganganu suna na shaiɗanu. Sami za ta zauna, Sofi ta yi maza ta hana ta. "Me za ki zauna yi a nan? Tashi mu tafi sama. Akwai muhimman maganganu da kin san nan ba mahallin yin su ba ne." Ta ce, "Okay ƙawata." Sami Baby ta furta haka tana miƙewa tsaye ta ɗau jakarta kafin ta mayar da ganinta kan ya kaka wacce take raƙuba a gefe. Wata riskar dariya ta yi mai kama da shewa. Yars kenan ga manyan amare masu harin miƙa muƙamin uwar gida, an gaishe ki Yars da tsaurin ido. Shiru ya kaka ta yi bata ce ƙala ba. Gaisuwar da ta yi niyyar ma ta fasa jin yadda Sami Baby take mata ba'a. Sarai ta fahimta. Kicin koma suka so kuma suka hau sama suna shiga ɗaki. Sami Baby ta lailai wata ashariya ta kwatsa wa Sofi. "Kina mai Sofi, na ce kina miyar kika bari yarinyar nan ta samu sakewa da za ta fara haramar ajiye kwai a gidan nan. Na shiga uku Sofi, ina mai tabbatar miki da ta kusan ƙare, kin kusan ƙarewa a gidan nan." Sofi ta lokaci ɗaya ta ce idanunta suka shiga shigewa ciki, in ina a muryarta ta ce, "Me kike ban fahimta ba, wani irin kwai kuma kamar wata kaza?" "Yau ai ga kinan babbar kaza Sofi, tunda kika kasa gane yarinyar nan Yax tana da shiga ciki kike zaune baki ɗau kowane irin mataki ba." Bata ankara wata ji Sofi ta saka mata mari da ya sa shiru gifta a wajen. Kafin ta tsinkaye muryar Sofi tana cewa, "Kar ki sake min wannan mummunan fatan kuma mummunan zance. Kin jawo kin yawo ka ne Sofi, za ki mare ni. A turu nake Samira. Ya za ki zo kina barazanar fasa min zuciya da mugun fatanki? Na faɗi na mutu tun kwana na bai ƙare ba." Ta yan uwa, nan za mu dakata har sai nan gaban insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam.